Shin mun gano inda matsalar take? Ba su jin nauyin kowa a jikinsu, ba su jin nauyin kowa. Wannan gaskiya ce ƙwara guda. To mu fahimci inda matsalar mu take. Akwai wani decision da an ka isa a yanke a ƙasar nan ba tare da 'yan majalisu ba? To suna wakiltar mu ne ko suna wakiltar kawunansu? Matsalolinsu ne cap. Duk abin da ba matsalarsu ba, ba matsala ba ne ba. Ba ruwansu. Kun gane inda problem ɗin yake yanzu? Fitowa zanga-zanga baya a tsinana komai. Na taɓa faɗin wannan maganar. Mutane 10 ƙwarara su tashi su yi wato ainihin alawadai da tsarin da ake tafiya a kai, su nuna ba su tare da abu, duk ya yi mu tasiri gaba mu. In sun ka ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Amma shin suna da wannan feeling ɗin cewa mu nauyinsu ne? Dan me muke zuwa nesa muna zagin na ƙoli gaba ɗaya, alhali ga su kusa da mu? Ba su kusa da mu? Suna kusa da mu. Ba a kisa a Katsina, ba a yi a Zamfara, ba a yi a Maiduguri, ba a yi a Niger State, ba a yi a Kaduna, ba a yi a kaza. To a lissafa reps nawa akwai a yankunan da wa'annan abun yake faruwa, sanatoci nawa akwai? Shin kullum ƙorafinsu akan kisan ne, ko ko dai akan wata matsala ce daban, ko ko ma sun yi shirunsu ba su da matsala? To, yanzu mu gano inda matsalar mu take. Mun yi zaɓi maras kyau, ko kuma tun daga farko an ka samu matsala. Domin mi? Da yawan mu muna karatu babu manufa. Babu manufa. Kowa tashi yana yin karatu ne ya zama kaza domin ya samu kuɗi. Haka ne? Domin ya samu kuɗi. Baya tunanin yaya zai taimaki al'ummarsa. 'Yan bokon da muke da su, masu digiri, masu masters, masu kaza, masu kaza, dukansu sun yi Sardauna ilimi, haka ne? Na boko. Ko ba su yi shi ba? Amma wa ya yi amfani? Ya yi su amfani. Tafawa Balewa, duka ƙololuwar karatun shi gaba ɗaya bai wuce NCE ba. Lokacin ba ma NCE ake ce ma abun ba. Ya yi su amfani ko bai yi su amfani ba? Ka gani? Wannan wa shine maganar gaskiya. Ba wai ka tara, ka yi PhD, ka yi kaza, ka yi kaza, ba shine ba. Shin menene a cikin ranka? Me kake so kan mutanenka? Shin kana jin akwai nauyin da ya kamata ka sauke ko ba ka jin shi? Nan fa gizo ka saƙa. To suna aiki ma kansu ne kawai. In dai za su samu shi kenan. Duk wanda zai je ya mutu, ya mutu. Ba su ma san halin da kuke ciki ba. To amma duk wanda zai waiwaya baya ya tuna da halin da mutanen shi suke ciki, ya yi ƙorafi ga shugaba akan halin da mutanen shi suke ciki, to shi ne fa shugaba. Shi ne shugaba. Da haka mutane sun haɗu matsalolinsu, kowa ya haɗu matsalolin shi ya gama a gaban Amirul Muminina. Amma shi Ahnaf bin Qaisin da ya tashi sai ya kawo wannan wato ainihin ƙorafin nashi. Kuma ku diba ku gani. Wallahi malam, karatun nan ya zo da yanayin da muke ciki ne. Ɓangarora ya diddiba, ɓangare kaza sun sauka wuri kaza, ɓangare kaza sun sauka wuri kaza, ɓangare kaza suna da ni'ima kaza, ɓangare kaza suna ni'ima kaza, amma ɓangaren mu babu wannan ni'ima ɗin. To ta ya za a sauya musu, ko kuma wani irin canji za a kawo musu gaba ɗaya a gurin? Wasu suna da teku inda suke sana'o'i, ana samun ayyuka ko babu? Suna da ko? Duk kayan da za su shigo a ƙasar nan ta ɓangaren ina za su shigo? Ta wani ɓangare ne, haka ne? Wasu suna da ruwan da ba su yankewa, suna aiki, suna kaza, suna kaza, suna sufuri da mi, da jiragen ruwa, haka ne? Ɓangaren mu me muke da shi? Noma.
Allah ya ji kanshi. Ah, ba haka zan ce ya mutu ai. Numan ya mutu, Allah ya ji kanshi. Kaga kenan yanzu ba mu da mi, ba mu da komai. Amma duk da haka wannan abun da muke da shi ya mutu, ba su iya ƙorafi akan ya za a iya dawo. Ya za a iya dawo da shi. Bayan Allah, asalin iccen dalbejiya, iccen mu ne a nan Najeriya? Wa ya kawo shi? Sardauna. In dai za a je ƙasashen waje a samo iccen dalbejiya a dasa shi a Najeriya don amfanin shi, ballantana abincin da mutane za su ci. Eh? Ba za a je a nemo ba? Ballantana akwai ƙasar yin abun, kuma ana da himmar yin abun. Tunda mutum nawa a cikin mutanen da ake kisa, ka ebe wanda ake kashewa gida da a hanya da kaza da kaza, wanda ake kashewa a gona kawai sun je noman ne suna so su yi, an kashe su a gona suna ƙididdigowa. Noman sun ka je yi, su sun ka kai kansu, ba kai su an kai ba. Suna so su yi amma an kashe su a wurin. Amma ba lalura su ba ne. Bayan Allah, mu ba 'ya'yanmu tarbiyya. Mu ba 'ya'yanmu tarbiyya. Tarbiyya abu ce mai faɗi sosai. Har kullum idan ana ba da tarbiyya, bayan ta gaban jiki da ake bayarwa ta hanyar cin abinci mai gina jiki da sauransu, da kuma gina ilimi, to kuma ku sani ana gina ƙwaƙwalwa ita kanta. Ana gina ƙwaƙwalwa. Da fikira ta ɗan adam ana gina ta, ta yanda za a yi abin da ake buƙata wanda zai amfani al'umma. Duk lokacin da ɗan adam ya tashi bai san komai ba illa buƙatocin kansa, to wannan dabba ne, daga cikin wasu dabbobin ma sun fi shi. Mun fahimta? Dabba ne daga cikin dabbobi, wallahi wasu sun fi shi. Domin kaza za ta zo ta tono abinci sai ta ja baya, me zai faru? ‘Ya'yanta za su ci. Ƙarya ne? Wallahi kaza ta hi wani. Tare da ‘ya'yanta take, duk ta tono sai ta ja baya sai su canye, ta ƙara tonowa ta ja baya su canye. Amma su hatta da abun da kuke yi da kanku domin ku samu abun da suke so su murƙushe shi, in son samu ne su ƙwace shi. Shugabanni ne? Balma bil'adama ne su? Ba bil'adama ba ne ba. Wata rayuwa suke yi can ta daban. Allah ya kare mu. Don haka, ko da dabbobi, to ba za su zama cikin dabbobin da ake ce ma an'am ba, dabbobin ni'ima wanda suke a tare da mu a gida ko? Ba za su zama, sai dai su zama mi? Wuhush. Sai su zama dabbobin daji. Ai nan ne kura za ta ga zomo ta kame ta cinye ko? Zaki ya ga kura ya yi mi? Ya cinye ta. Duk wanda ya yi wani ƙarfi ya yi mi? Kaga dabbobin daji kenan. Allah ya kare mu. Don haka, duk lokacin da Allah ya baka shugabancin al'umma, kuma ka zama damuwarsu bata dame ka ba, to ka sani baka da bambanci tsakaninka da dabba. Wannan shine, domin kullum ta kanka kawai kake yi, baka ma san menene haƙƙin da yake akan ka ba. Allah ya kare mu. Don haka ashe har kullum, ba yau ba kaɗai, akwai comparison tsakanin ɓangarorin ƙasa. Lokacin da ta kasance ƙarƙashin shugaba adili, to dole ne sai an yi analysis, an gano ɓangare kaza suna da ni'ima kaza, ɓangare kaza suna da ni'ima kaza, ɓangare kaza suna da ni'ima kaza, me ya kamata a yi domin a daidaita, domin kowa yana da mi, yana da haƙƙin ya mori albarkacin wannan ƙasar. Ba yanzu ne aka fara ba. Lokacin da shugaban ƙasa ya ba da wasu kuɗaɗe, aka rarraba kuɗaɗen nan, ba zan iya tuno adadinsu ba, wa gwamnoni ko wace jiha. Daidai ne kuɗin da za a ba mai Bayelsa, sai a ba Kano irin wa'annan kuɗin? Na akwai mutum miliyan kaza, can kuma akwai 100,000 kaza. Amma saboda ba al'umma a gabansu ba, Abin da sun ka sani, kuɗi an ba gwamnan jiha kaza, ni ma an bani, ko ba haka ba? Ya mance da nasu ne wa da shi da mutane ne, ya mance, bai sani ba. Shi ma wancan da shi da mutane ne, ba cewa an kai a gwamnoni an ka ba kyauta. Kowa domin al'umma shuha za a ba shi kuɗin. Shin mun gano inda matsalar take? Ba su jin nauyin kowa a jikinsu, ba su jin nauyin kowa. Wannan gaskiya ce ƙwara guda. Shi yasa ba su gane inda an kai rabo daidai da inda an kai kuskure, ba su ganewa. Allah ya samu dace.